Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi wa maniyyatan bana na hajjin bana ragin kuɗi. Gwamnan Kano ya yi wa maniyyata hajjin bana ragin kuɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa gwamnatinsa ta rage wa kuɗaɗen maniyyatan hajjin bana naira 500,000 kan kowace kujera biyo bayan ƙarin da hukumar alhazan Najeriya ta yi wa harkar zuwa Saudi Arabia na kusan naira miliyan 2. Gwamnan ya bayyana haka ne a shafinsa na Facebook a wannan Laraba daidai lokacin da ake ci gaba da cece-kuce kan yadda aka tsawwalawa farashin kujerar hajjin bana. Sakamakon ƙarin kuɗin har kimanin naira miliyan 2 da ya miliyan 1.900, kwatankwacin naira miliyan 2 kenan da hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya ta yi akan kowace kujerar aikin hajji. Ina farin cikin sanar da dukkanin maniyyatan jihar Kano cewa gwamnatin Kano ta samu ragin naira 500,000 akan kowace kujera, in ji gwamnan Kano. Sanarwar ta ƙara cewa wannan ragi da kuma samar a yanzu haka na nufin duk wani maniyyaci da ya biya naira miliyan 4.700 kuɗin babbar kujera da waɗanda suka biya naira miliyan 4.500 kuɗin ƙaramar kujera za su cika naira miliyan 1.400 ne kacal sakamakon naira miliyan 1.900. Sai dai tuni 'yan Najeriya musamman mazauna yankin arewacin ƙasar suka fara tsokaci kan matakin na gwamnan Kano, inda wasu suke yin san barka yayin da wasu suke cewa bai kamata gwamnan ya ɗauki nauyin biya wa duk wani maniyyaci naira 500,000 ganin irin halin da matsin rayuwar da ake ciki a ƙasar ba. Ɗaya daga cikin masu bibiyar shafin tashar nan ta Kahuhu Arewa TV ya bayyana mana cewa wannan ai ba shi mutane suke buƙata ba, duk wanda ya biya Makka yanzu ba talaka ba ne, kuma ya buƙatar tallafi, ya kamata a yi wa talakawa aiki. Sai dai Nura Isyaku da ra'ayinsa mabambanta da Shehu, domin kuwa jinjina ya kamata a yi wa gwamnan Kano, a karon farko ka yi aiki da al'umma da za ka taimaka musu. Wannan shine takaitaccen labaran da muke tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Kar ku manta za ku iya samun mu a direct a cikin shafinmu na X a Kahuhu Arewa TV. Mun gode.